Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wasu matan aure sun zama manyan karuwai a Bauchi. A zahirin gaskiya, a koda yaushe, a kowace rana, abubuwa ƙara taɓarɓarewa suke yi a duniya. Idan ka ji wani abin, sai ka ɗauka ma ba zai yiwu abin ya faru ba, saboda bai yi kama da irin abubuwan da za su iya faruwa ba. Wanda a nan ma dai wani abu ne mai matuƙar ɗaure kai da al'ajabi wanda ya faru a jihar Bauchi da ke arewacin Najeriya, inda wasu matan aure suka zama hamshaƙai, mashahurai kuma fitattun karuwai. Amma abin mamaki, sun zama karuwan ne bisa sahalewa da yadda da kuma amincewar mazajensu na aure. Tabbas wannan magana ba lallai farat ɗaya wani ya fahimce ta ba, domin abin ne wani iri, ga shi nan dai a hargitse. Wasu maza ne su bakwai da kowa a cikinsu yana da mata wadda ya biya sadakinsa ya aure ta. To sai mazajen matan suka yanke wata mummunar shawara a tsakaninsu, inda suke musayar matan nasu a junansu. Yau wannan sai ya ba wa wancan matarsa ya je ya kwana da ita, shi ma wancan sai ya ba wa wancan matarsa ya je ya kwana da ita. Gobe sai shi ma wancan ya ba wa ɗayan matarsa shi ma ya je ya kwana da ita. Haka dai suka dinga fasin-fasin da matan nasu a tsakaninsu. Yau matarka ta je gidan abokinka ta kwana, gobe ta je gidan ɗaya abokin naka ta sake kwana, jibi ta je gidan wani abokin naka shi ma ta kwana. Kuma abin ba wai iya kwana kaɗai ya tsaya ba, har da aikata mu'amala irin ta aure da take faruwa a cikin wannan badakala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wa iyazu billah. Wannan abu ko a cikin fim ya faru, to fim ɗin zai kasance abin mamaki, balle kuma wannan ba fim ba ne, zahiri abin ya faru. Shin kun taɓa ganin irin wannan kwamacala da badakala?
Yau na yi karo da abin da tun da na fara aiki ban yi karo da irinsa ba, sai a yau ɗin nan na ƙarƙarewa da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko wannan zai iya ara wannan matarsa, wannan ya ara wannan matarsa, wannan ya ara wannan matarsa. Kai.
Jagwal iya jagwal, badakala iya badakala, rashin hankali iya rashin hankali. Wannan magana dai tuni tana gaban hukumar Hisba ta jihar Bauchi. Ga kuma abin da shugaban hukumar Hisba ɗin yake faɗa akan wannan al'amari mai kama da sama a ƙasa, wato birkitaccen al'amari.
Wannan musifa ta yi girman gaske, wanda yake raye zai ga abu da yawa. Wasu tawagar al'umma da suka same ni a jiya da daddare sun kira na waya cewa ga wata masifa da ta kunno kai a cikinsu, suna so in taka wa abun burki. A jama'ar Huddadi, ina muku godiya. Allah ya bar zumunci, kuma Allah ya girmama wannan tafiya tamu mai albarka. Ciki aka samu ɓata gari wanda suka samu wata da'awa, wannan zai iya ara wannan matarsa, wannan ya ara wannan matarsa, wannan ya ara wannan matarsa. Kai, wannan musifa da mite kama muna musulmai ce an zo da wannan kalar sabon iskanci ba mu san shi ba. Akwai aurarrakin da musulunci ya zo ya yi tamfoli da su. Da akwai nikahu shaja'a, wato aure ne na jarumta. Idan wato akwai gwarzo a gari, sai mutum ya ɗauko matarsa sai ya kai ta ta kwanta da wannan gwarzon, wai in ta samu ciki ta haifi gwarzo jarumi irinsa. Musulunci da ya zo sai ya tamfoli da wannan. Akwai kuma auren ba ni gishiri ba ka manda ko shine na ɗauko ƙanwata na baka, ka ɗauko ƙanwarka ka bani. Musulunci da ya zo sai ya tamfoli da wannan. Akwai nikahul mut'a, shine idan ka sa hannunka a aljihu haka, abin da ka danƙo ka miƙa ya zamo sadaki, daga lokacin matar ta zama matarka. Musulunci da ya zo sai ya tamfoli da wannan auren, ya bar mu da auren mutuwa. Shine abin da nake nufi da auren mutuwa: ko dai kai ka mutu ka bar matar, ko dai matar ta mutu ta barka, ba a fatan kuma auren ya mutu. Wannan shine auren mutuwa wanda musulunci ya mutu ya tafi Ya zo ya bar mu da shi, a kansa kuma muke. Amma wani ya ari matar wani, kai ma ka tafi ka je gun wata matar wani, wannan ya aro, a inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai tsaye wannan sunansa zina ƙarara. Abin da yake mallakawa mutum mace, in ji manzon Allah, shine la nikaha illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidain al-adalaini wa sigatul aqal. Ba a samun aure sai da abubuwa guda huɗu: wali, sadaki, shaidu, siga. In aka samu wannan, shine aure ya samu. Ko a auren Kiristanci akwai alkawari, akwai kuma biya. Sai an je an zauna an ƙulla alkawarin, sai kuma a yi maka kuɗi, sai kuma ka biya. Ba haka kawai wai mutum ya ɗauki matarsa, to ɗanɗananta ya gaza mar kenan, sai kuma ya je gun matar wani. Wannan ni tun da nake aikin Hizba ma ban taɓa karo da wannan iskancin ba sai yanzu. So da haka waɗannan mutane, duk da sun tabbatar wa kansu haka suke, mu mun zauna da su, mun karanta musu, da su da mabiyansu da suke ƙauyuka, saƙo ya kai musu cewa a hir wannan abu muka sake jinsa, to lalle zan ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki wanda ba a zaton irinsa ga duk waɗanda suke da wannan ɗabi'a. Yanzu mun zamo mun musu gargaɗi, wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba su rasul. Bai zamo mun zamo muku masu azaba ba har sai mun aiko muku manzo. So da haka mun musu gargaɗi, wanda suke ji suna kallo, har abin nan yake nema ya kwari ba a gaggauta gaya mana ba. Da kun bari wannan masifar sai ta shafe su, ta shafe mu, ta shafo wanda suke kewaye da mu, wanda bala'i ne marar adadi wanda ba a ma san iyakarsa ba. So da haka lalle waɗannan tafiya, wannan tafiya mun faranta da waɗannan mutane. Kuma ga shugaban Huddadu yana faɗa, shi ma ya barranta da wannan tafiyar. Kuma daga yanzu ka gaya musu ba sa cikin tafiyarka, ka kuma kore su. Ba tafiyar Allah ba wannan, za su cutar da kai, za su cutar da tafiyar, za su cutar da ɗariƙar, za su cutar da addinin Allah, su cutar da musuluncin baki ɗaya. So da ka barranta da su, kuma gaya wa duniya baka tare da su, dan ba tafiyar kirki ba ce wannan. Iskancin su kawai suka ɗauko. Don haka wannan ina faɗa da kakkausar murya, lalle lalle idan muka sake samun ƙiras na yaɗa wannan da'awa, to lalle zan keta wa wanda ya zo da abin a riga irin ta hukuma, don ya gane cewa a taka shi, don ya gane cewa akwai danshi a gurin da yake tafiya. Wannan shine kaɗan daga cikin saƙonnin. Ban sani ba ko da tambaya.
A karamakallah, ya aka samu nasarar bayyana su wa'annan wadda ake zargi da wannan wato sabon al'amari da ya zo?
To alhamdulillah, yadda aka samu a ita ƙungiya ta Huddadu, su ne suka ga ya dace su zo su same ni su gaya mun. Tun shekaran jiya suke alkawari, ni kuma bana nan. Jiya saƙonsu ya same ni, yau kuma na ce a gayyato su. Suka kuma zo suka gaya mun cewa ga su kuma mutanen nan suna yawo da sunansu, suna cewa a cikinsu suke, kuma ga irin aikin da suke yi. Kuma da muka gayyato su, sun bayyana mun cewa eh, har ma da ɗaya daga ciki ya ce ya samo ne daga tafiyar Allah da manzo. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Da ƙarshe da ya dawo ya ƙaryata kansa. Na ce to a ina aka samu wannan? Ya ce su ne asas, su suka ƙirƙiro kayansu. Na ce to malaminsu shine shaidan. Wannan tafiya ce, babban jagoran ciki shine shaidan. So da daga ƙungiyar ne su suka zo suka same ni suka gaya mu.
So a karamakalla, kamar yanzu zuwa yanzu mutane nawa ne wadda aka same su da shi wannan laifin?
Bakwai.
Ok, mutum bakwai ne kenan.
Ga uku maza, guda biyu ba mu samu nasarar samun su ba, ga kuma huɗu mata.
In an tara kaga huɗu ga uku, bakwai zai bayar.